Rike dukan sahabban manzo, mun so su babu bambanta, zagin su ko asara ce mai yi ka gaba ka cin riba.
Sannan ka duba girman Ƙur'ani wanda ke faɗar Rabba, to su suna ganin yanzu wai akan su ba zan yi aiki ba, shine yasa suke canja ma'anoninsa tun da wai bai ba, sun je suna ta wannan aikin wai kuma ba za mu nuna ba.
Mu dai mun riƙe dukan sahabban manzo, mun so su babu bambanta, zagin su ko asara ce mai yi ka gaba ka cin riba.
To yanzu gashi yau a ƙasar nan nema suke su cuce mu, ya ‘yan uwa musulmi, dole mu yaƙe su kan su yaƙe mu, sauran waɗanda duk ba su san illarsu ba su gane burinmu, birni da ƙauyuka kuma zaga lallai ba ma fa zauna ba.
Mu dai mun riƙe dukan sahabban manzo, mun so su babu bambanta, zagin su ko asara ce mai yi ka gaba ka cin riba.
Mun yi kuwar a kaucewa duk hanyar da za su jana mu, aure idan suka yi nema to kar dai mu ba su ‘ya'yanmu, dukkan gurin karatun da su suke kar mu tura ‘ya'yanmu, duk tarukan su kar mu kusanta, ba gaskiya suke bi ba.
Mu dai mun riƙe dukan sahabban manzo, mun so su babu bambanta, zagin su ko asara ce mai yi ka gaba ka cin riba.
In dai muka yi hakan to tabbas mun toshe duka samunsu, to sai su je kawai su ya su mu ƙyale su su ta shirmansu. Amma mu yo kiransu ga sunna, in sun ƙi sai mu ƙyale su, duk mai rabo na shan duka bar ba za ta da komai ba.
Mu dai mun riƙe dukan sahabban manzo, mun so su babu bambanta, zagin su ko asara ce mai yi ka gaba ka cin riba.
Sannan kuna kiran a haɗe kai gu ɗaya a dunƙule duba, ƙarya da gaskiya kun san ba za su yi gamu da juna ba. Ku da kuke bin can wani ƙato ko ilimi da banyo ba, mu ko muna akan sunnar manzo ne ba za mu kauce ba.
Mu dai mun riƙe dukan sahabban manzo, mun so su babu bambanta, zagin su ko asara ce mai yi ka gaba ka cin riba.
In za ku daina zagin dukka sahabbai ku zo mu hau turba, zancen da har a yau da kuke yi kan Aisha ku yau tuba, sannan ku bi wa Ƙur'anin Allah har suna ta ɗan babba, yin mutu'a ma ku gane illa ce ba a bar a yau ce ba.
Mu dai mun riƙe dukan sahabban manzo, mun so su babu bambanta, zagin su ko asara ce mai yi ka gaba ka cin riba.
In dai kuka yi hakan to da kanmu mu za mu zo mu ce gamu, domin mu dunƙule tsintsiya guda don mu yaƙi maikinmu. In dai ba za ku ɗau wannan sharuɗan ba kun ga babu ku ba mu, ba za mu goyi bayan kafirai domin kashe musulmi ba.
Mu dai mun riƙe dukan sahabban manzo, mun so su babu bambanta, zagin su ko asara ce mai yi ka gaba ka cin riba.
Ku matsalar da kuke fuskanta ba ilimi ku kanyo ba, sannan ba za ku tashi ku nema domin sanin addinin ba, shi ne yasa ake jan ku tun da an san ba kun yi komai ba, kun kasa gane wannan illar don ba sani ku kanyo ba.
Mu dai mun riƙe dukan sahabban manzo, mun so su babu bambanta, zagin su ko asara ce mai yi ka gaba ka cin riba.
Sai dai kawai a ba ku jarida kullum kuna karantawa, ƙarya da gaskiya o hotun da manyan ku sun ka aikowa, in kun ga hotuna an kashe musulmi ku dinga yin shewa, kullum kuna a gefen hanya ba za ku je karatu ba.
Mu dai mun riƙe dukan sahabban manzo, mun so su babu bambanta, zagin su ko asara ce mai yi ka gaba ka cin riba.
Ya ‘yan uwa, mutum na hakan ta yaya ba za a cutar ba?
Tun wuri ku yo tunani ku gane ba gaskiya kuke bi ba, lallai ku bar taƙiyar nan ba hanyar gaci kuke kai ba, na san idan mutum ya yi nisa ba jin kira yake yi ba.
Mu dai mun riƙe dukan sahabban manzo, mun so su babu bambanta, zagin su ko asara ce mai yi ka gaba ka cin riba.